الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masoya annabi, barkanmu da wannan lokaci. Yau za a gan mu kusan wato karatu a irin wannan lokaci ba a saba yin sa ba, kusan ƙarfe 12 yanzu, har da ɗan 12 ta ɗan gota. So yawanci waɗanda suke marasa himma iri na, yawanci da an yi bacci yanzu. So amma dai ala ayyi halin, abin da yasa zan yi magana yanzu saboda nukuɗar muhimmiya ce, saboda yadda ta burge ni da kuma yadda abin, ku yi haƙuri, ya ban dariya ƙwarai da gaske. Allah, yadda ka san zan shaƙe yan uwa. Wato ni, wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Yan uwa, mun karanci salafiya bil haqqi da kyau, mun fahimci su waye salafiya, mun san su. Duk motsin da suka yi mun san meye manufa akan motsin. In wani abu za su cimma, in dai gabarsu za ta yi motsi, to zai yi wahala abin da za mu fassara maka wannan motsin nasu wallahi ya saba, in ba wani ikon Allah ba, da wahala. Dangane da gadiyar masallaci da makaranta jami'a ta ba wa 'yan uwa Muhammadawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba su fili za su gina masallaci, wanda ake ta taburza kwanan nan akai, hadda ɗaya daga cikin limamai ya fito ya ce shi ya sauka ma ya bar limancin ɗin dai za a bar Tijjaniya ta gina masallaci. Ku duba wannan abu, a lokaci ɗaya 'yan uwansa 'yan izala suna da nasu masallacin, 'yan izalan Jos, shi kuma ɗan izalan Kaduna ne, yana da nashi masallacin. Suwaye yake jin haushin an ba su masallaci za su gina, zai sauka ya ajiye? Su ne 'yan ɗariƙa. A lokacin da ya ce shi yana ƙoƙarin ya zamana an haɗa kai, yana ƙoƙarin ya jawo a haɗa kan mutane ne. Amma abin da zai baku mamaki, wannan haɗin kan shine ya zamana shi a Yalwa Campus shine limami, a nan kuma Gobe Campus na'ibinsa Basalafi shi ma shine limami. Duk da ni ban fiye son magana akan na'ibinsa ba, mutumin kirki ne, muna da alaƙa da shi, a sani na da shi da na yi wa ma wala uzakki alallahi ahadan, amma dai na san shi a mazaunin ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba salafi ne. So shi yana limanci a nan. Duk a iya haɗin kan musulmai da aka samu a kusan masallatai 13, irin haɗin kan basalafi babu yanda aka ce 'yan ɗariƙa a ba su masallaci ɗaya su yi wazifa. Wannan shi ne bata haɗin kai. To dama me na gaya muku? Na ce muku barazana ne, barazana ce zalla, ba so yake ajiye limancin ba, barazana ce da kuma tu'jibuhum nufusuhum, girman kai, ana jin mun kai, barazana ce. Ni na san billahi lazi zuciyarsa ba ajiyewa yi ba. To kwatsam kuwa sai ga abu ya dawo, abin da muka faɗa ya tabbata. Yau dai ya dawo. Maganan da ya ce kar wani ya kira shi, ba wani hanya ƙwaya ɗaya, reconciliation da za a yi ƙwaya ɗaya ne, shine makaranta ta yi withdrawing ɗin wannan, a samu withdrawal na wannan approval ɗin da aka bawa land da aka bawa 'yan Tijjaniya, aka ba su, aka ce gashi su gina masallaci. Ya ce sai dai a yi withdrawing. To in ba ku labari, ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya dawo. Jiya jiyan nan nake faɗa, amma duk sauran karatuttukan da na yi na faɗa muku dama tun da aka fara ƙadiyar nan, na ce muku ba dan Allah suke yi ba, zai dawo, zai dawo. Bari ma ku ji me na faɗa jiya, yan uwa, bari ku ji, bari ku ji ga abin da na faɗa jiya. Dan Allah ya uwa a saurara. Kuma an je za a ba mu namu wai mu gina, kana cewa kai baka yadda ba. So mu da abin da muke faɗa muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi da yake cewa ya ajiye din barazana ce, kuma za ku ga ya dawo, ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo sai mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Yau kun ji ba wannan kuma an je za a ba mu namu wai mu gina, kana cewa kai baka yadda ba.
Kuma
So mu da abin da muke faɗa muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi da yake cewa ya ajiye din barazana ce, kuma za ku ga ya dawo, ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo sai mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Yau to yan uwa kun ji ko? To bari ku ji, bari ku ji ga bidiyon sa. Yawa.
Al'amarin addini al'amari ne na wasa.
Na samu na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira da cikin malamai da shugabanni da iyaye da kuma abokai na masu daraja. Duk inda da kuka gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin har yanzu ina ba su girman su. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne, amma cewa da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah.
Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin ka gyara. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne.
Bari ku ji yadda ya ɗauke mu.
Saboda faɗin haka da ka yi, kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da ta fi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce ya khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai ɗan waɗanda suke so lau tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida.
Yawa. Yau. Mai neman haɗin kan kenan? Ayar da ta sauka kan kafirai alafta mana.
Haka ba za mu ba wa shedan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkan mu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malaman mu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan majalisar shura ta jami'ar ATBU, wanda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana. Ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya.
To.
Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12 dare da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyu su suka sa ni na karɓi limanci a wancan karon. Lokacin.
To yan uwa, ko haka muka bar shi yayi. Ai ko haka muka bari yayi. Eh, ai an ji, an dai ji abin nan ko? An ji. Da ba na faɗa na ce muku zai dawo, to amma duk da haka saboda ba na son abin yayi tsayi yau, ku ji ga bidiyon malam na farko.
Daga yanzu nan yau da muke ranar 11
Na'am. Na'am.
ga watan Al-Muharram shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU.
To.
Har sai lokacin da aka ce an canja wannan approval ɗin. That is the only condition. Kuma ban yarda kowa ya neme ni a waya ba, ban yarda kowa ya neme ni a YouTube ba.
To.
No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone. Na shigo jami'an nan.
Yan uwa, kun ji ai. Ban yadda wani ya neme ni a waya ba, ban yadda wani ya kira ni ba, no negotiation, no reconciliation, babu. The only condition da aka yadda da shi shine shi wanda ya yadda da shi shine withdrawal of that allocation ko wani abu makamancin haka, allocation din da aka yi. To ya aka yi ka dawo? Na faɗa muku zai dawo. Na faɗa zai dawo, na faɗa saboda me? Ni na sani abin da ake yi dan Allah zai zama tabbataccen abu ne. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qata'a wan fasala. Da abin da ake yin shi da dan Allah shine zai tabbata. To you are welcome. Mun ji ka dawo. Mun ji ka dawo, za kuma a ga abin da mu ma shirye-shiryen mu. Don domin abu dan abin da muke faɗa yanzu, akwai wata kalma da malam kai amfani da ita. Wannan kalmar tana da tasiri ƙwarai da gaske. Cewan kuna buƙatan adalci, abin da zai haɗa kan musulmi ba abin da zai raba kan musulmi ba. Jamil, masha Allah. Abin da zai haɗa kan musulman nan Yana daga cikin abin da zai haɗa kan musulmi mu nuna wa jami'a ya kamata, da majalisar shura a jami'a mu nuna musu ya kamata Tijjanawa a ba su limanci. Da ma duk wanda suke so su zo su nema, su ma wasu aƙidu ne, su ma su zo su nema a ba su limanci. Mu dai mun san kanmu, a ba mu mu ma. In wannan satin malam ya ɗana, wani sati a samu wani batijjani ya ɗana, in wasu ma sun zo sun ce suna so su ma aƙidansu daban, a ba su. Kun ga an samu haɗin kai, an samu tawa'um, an samu ta'aluf a tsakani, an samu zuciya zai zamanto sashin zuciya yana kusantar sashin zuciya. Ba za ma mu ce haɗin kai ba, za mu ce an samu haɗin zuciya, saboda kar a zo garin haɗa kai a yi gwari. Insha Allah abinda muke buƙata kaga sai ya zamana cewan kamar yanzu yanda malam yayi, ya zamana cewan shi gashi daga ɓangaren salafiya, mu ga mu daga ɓangaren masoya manzon Allah sufaye, sannan a raba limancin, wasu suna so su ma su zo su nema, in su ma suna da gida ba mu hana ba mu. To kun ga an samu kyakkyawan fahimta, an samu abin da ya dace, wanda abin da muke buƙata tun farko da ma ba a zo wannan gurin ba yan uwa, na batun wai mu je mu nemi fili mu ce a ba mu mu masallaci, ba shine kadiyan yan Tijjaniya ba asalan. Yau da mutanen nan sun yadda ba ma limancin mu muke so ba, abin da muke so kawai bar mu mun tashi za mu yi wazifan mu, mu zo mu yi wazifa a masallaci, za mu yi taron wa'azin mu mu yi, in maulidi ya zo abu so ɗaya ne a shekara mu yi wazifa, kuma da ake yin ta kullum wanda muka ɗauke ta wajibi ne akan mu, ta gama daɗewa, duk daɗewan ta minti 30 a 24 hours duk masallacin na hannunku. Abin da ba muke buƙata kenan. Da mun samu wannan, waye zai zo ya ce ma yana bukatan wai muna wazifa ga masallaci muna yi, ku shiga ku yi abin ku, mu ma mu sai mu je mu ce wai a ba mu fili mu yi kaza. To amma gini ga Allah ya duba kyan niyyarmu da kyan zuciyarmu na mutanenmu, sai ya sa ita management na makaranta, Allah ya saka mata da alheri, ta zo ta yi wannan, ta ɗauki wannan decision ɗin, ta ga mafita shine 'yan Tijjaniya tun da wazifa farilla ne a kansu, wajibi ne suka wajabta wa kansu a mazaunin nuzuri da suka ɗauka bakance tsakaninsu da Allah. Jami'a ta ce ba laifi, ga fili kuma ku gina naku. To menene a ciki? Menene a ciki? Wannan abun kuma in gaya muku shi yake faruwa a jami'o'i da yawa, jami'o'i da yawa. To wannan dai dalilin shine babban muhimmin abu da yasa dama na ce zan sa wa jama'a waɗannan bidiyoyi guda uku. Bidiyon da na ce dama na san malam ga abin da zai yi. Na biyu gashi ya faɗa ya ce ya dawo. Na uku kuma gashi dan a farko ya ce ba wani reconciliation, ba negotiation, kawai a janye wannan abin daman da aka ba 'yan Tijjaniya. Ta dama mu mun faɗa tun a farkon bidiyon mu abu uku ne, kuma in an yadda da wannan condition ɗin mu bamu da matsala, bamu da matsala, yawwa, bamu da wani problem. Ya zama na cewa masallaci an samu rotational zagayawan limomi kamar limamai, kamar yadda ake a masallacin Abuja, akwai Basalafi, akwai Batijjani, akwai waye, akwai waye, duka suna nan. To ba laifi sauran masallatai irin wannan, musamman a ATBU mu ma abin da ake sai malam wannan Basalafi yayi, Batijjani masoyin manzon Allah yayi, a samu wasu ma suna so su ma su zo su nema su yi. Abin da mu muke buƙata kenan. In an yi dama bamu da bukatan sai an zo an ce mana ga batun masallaci. Yawwa, in ba a samu wannan ba to a bar mu mu gina namu. A bar mu mu gina namu yadda management ta ɗauki decision. Kuma da Allah da Annabi kullum abin da muke faɗa a dinga rage girman kai. Girman kai rawanin tsiya, in ba ka ba mutum zai yi ta amai yana zuwa yana lashewa. Allah ya tsare mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kiman mu, albarka Annabi. Daga ƙarshe yan uwa akwai saƙonni guda biyu da nake so zan isar, muhimmai muhimmai ƙwarai ƙwarai da gaske. Kowa ya ga maganan Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limami na masallacin Abuja, dangane da wannan issue ɗin. Ya ba da shawarwari wanda musamman a cikin akwai wata gaba da ya jawo hankalin 'yan uwa Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa na fahimci ana samun ɗaiɗaikun mutane wanda ba su fahimci saƙon da yake so ya isar a wannan gurin ba, sai suka yi wa saƙon wani irin fahimta daban. To shi yasa nake so zan bayanin wannan gaban. A ciki maganan da professor yake yana maganan cewan a lallai 'yan uwanmu su nemi haƙƙinsu, kuma kar wani abu ya sa su ware daga cikin jama'an musulmi. To kalman ciwon kar wani abu ya sa su ware, wasu sai suna ɗaukan professor yana magana akan cewan wannan masallaci Da jami'ar ATBU filin masallaci da ta ba wa mutane, Profesa yana nufin wai kar a ware a ce za a yi masallaci. La, ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da Profesa yake nufi, yana nufin cewa akwai ƙungiyoyi waɗanda don in ka biyo siyaƙin maganan sa ma bai kamata ma a ce mutum ya yi wani fahimta saɓanin wanda zan faɗa ɗin nan yanzu ban ka biyo siyaƙin maganansa. Yana nufin cewa a cikin ƙungiya ta masallaci na jami'a, ko da an ce ga wani masallaci na Tijjaniya, to kar ka ji sauran masallatan ba naka ba ne, naka ne, kana da haƙƙi. Shine abin da yake nufi, kar ka ware wancan masallatan ma naka ne. Ƙungiyar MSSN ita ma wannan ƙungiya ce wanda har yau in ka shiga a mazauninka na Batijjani kana biyan kuɗi a ciki. To ya za ka yi ka biya kuɗi akan abin da ba naka ba? Kaga ashe naka ne, kar ka ware ko da kana cikin ƙungiyar Timsa. Shine ma'anar maganarsa wanda ya kamata a 'yan uwa su fahimci haka. Wannan saƙon nake so isar. Saƙo na biyu, akwai wata magana da aka sa ta tana ta yawo, maganan Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za a ga wasu ku da yawa sun gani, yana cewa in dai su misali mutanen wannan makaranta da su ɗalibai ƙungiyar Timsan suna so ya zamana an gina wannan guri, to wannan akawun ɗin da suka sa suna neman taimako akan su cire shi. To wannan farko dai wannan maganan kuskure ne, magana ce da ake yin ta a cikin group, ba wai yana magana da abin nan ba. Ya dai gaya wa wani ɗaya daga cikin jagororin group ɗin cewa a gaya wa waɗancan, ba wai ya yi ta ba ne don ta fita duniya. To amma kun san yanayin mutane, in ya zamana magana ta fita ba su da control, kawai sai ya zamana maganan manyan mutane ana ɗauka ana yaɗawa a ko'ina, wanda wannan kuskure ne. Ya kamata mutane su gane lokacin da kake cikin group ka ji ana magana, in ba mai maganan ne ya ɗauka ya yaɗa ba, kai ka ɗauka ka yaɗa, wannan cin amana ne, ba daidai ba ne. So alhamdulillah duk muna cikin group ɗin. Bayan ya yi wannan mun yi bayani, mun gaya masa ga manufan su Timsan ɗin, ga shi account ɗin da suka sa, kuma ba account ne na wanda za a ce wani mutum ɗaya ba, individual wanda yake personal, a'a, ba mutum ɗaya ba, account ne za a ga sunan account ɗin Timsan ne nake tsammani ko wani abu ne makamancin haka. Jiya mun sa hoton account ɗin da komai da komai. To da ya ji cewa ga irin tsarin da aka biyo, sai ya ce eh to babu komai, tunda har riga sun riga sun fitar da sanarwan za suna neman taimakon, za a iya ci, duk wanda yake da niyya zai iya ci gaba da ba su taimakon. Eh to maganar tasa tana nan ita ma. Abin da yasa ba zan sa a nan ba saboda ba izinin sa, duk a cikin group muke wannan tattaunawa. Eh don haka dai wancan magana da aka gani na cewa ya ce a dakatar, an yi discarding ɗinta, babu ita. Ma'ana duk wanda yake da wani yunƙuri yana so ya yi ya tura musu, ba wani abu ba ne. Ina tsammanin suna account ɗin nasu ko Timsan ko wani abu dai wanda suka sa suka yi flyers haka suka babbayar ana yaɗawa, suna account ɗin nasu. So mu ma duka mun yi ƙoƙari mun sa namu da na sadaka wa iyayenmu da na iyalanmu da na yaranmu da wanda duk muke gaya masa ya ji, muna ce masa ya sa daidai gwargwado. Sannan wasu zaka ga ma suna waya suna tambayan mutum da Allah a tura musu account. To ai bai kamata ku dinga, mutanen mu ku dinga irin haka ba. Tura maka account, ga flyer kana gani tana yawo a ko ina a social media da sunan Timsan ɗin ATBU chapter Bauchi, wani abu makamancin haka, da sunan banki, ina tsammanin ko FCMB ko First Bank, wani abu makamancin haka, da account number su. To kuma me yasa za ku dinga tura a tura mana account number? Flyer tana nan wanda dai ka ganta a Facebook ɗin nan tana abin nan, kuma in ka sa application ɗinka bankin zai baka sunan bankin, zai baka account number da komai da sauransu. Da haka wancan magana da ake cewa na Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, magana an yi naskhinta da maganar tashi da ta zo daga baya. So kuma abin da yasa ba ma son mu dinga ɗaukan maganganu haka na manya muna yaɗawa anyhow. To wannan ne saƙon da nake so zan isar. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu sabati cikin al'amura, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar mana da garin mu lafiya, ya zaunar mana da makarantun mu lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu gushe ba, duk lokacin da muka hau kan platform ko muka hau kan mimbari ko a wajajen karatunmu a masallatanmu, za mu yi tawa wannan makaranta addu'a, management ɗinta da jagororinta da sauran kowa da kowa da ma ɗalibanta, duka za mu yi ta addu'a Allah tabaraka ta'ala ya zaunar da ita lafiya. Allah ya saka wa shugabanninta da alkhairi da wannan dama da suka bayar. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.